Bismillahir Rahmanir Rahim. Alƙalami kashi na 20. Caranci. Assalamu alaikum. Wa'anci ana sallama da Amina ƙofar gida, cewar wani yaro da ke tsaye bakin ƙofar shigowa cikin gida. Mama Amina da ke kicin ta ji abin da yaron ke faɗa. Hakan yasa ta ci gabanta ya yanke ya faɗi. Shi ko baba da ke zaune a falon shi tare da Aunty Hafsat da su Umaima bai san ya fito ba. Da sauri zuwa zaure ɗin. Dukawa yaron ya yi gaida baba ya sake jaddada masa abin da ya ce. Bin bayan shi baba ya yi domin ya gane ma idon shi wanda ke kiran Amina. Yana fita ya ga wani matashin saurayi jingine a jikin motar shi. Kusan a tare baba da Ahmad suka isa wajen shi. Yana ganin baba ya duka yana gaishe shi ba yabo ba fallasa. Baba amsa sannan miƙe kan shi duƙe ya ce, "Abba, dama ina neman izinin ganawa da Amina ne." Mamaki fal a fuskar baba ya ce, "Ban gane daga ina kake ba, kuma daman ka san Amina?" Dan sosa ƙeyar shi alamun jin kunya ya ce, "Sunana Ahmad Idris, kuma ni haifaffen ɗan Katsina ne, ƙofar ƙaura." Masha Allah, cewar baba, sai kuma ya ce, "Me ya haɗa ka da Aminatu?" Sake sosa ƙiyaye ya ce, "Makaranta na ganta a nan Umaru Musa, shine na zo neman izinin aurenta." Tabbas baba ya shiga alhini na jin wannan batun, duk da ya san bai wuce ranar da ta raka Asma'u ne suka haɗu ba. Jinjina kai ya ce, "Ayya, sai dai tana makaranta kuma level 1 take yanzu." I baba, na sani, ni dai ina son kai mani izini ne, zan iya jiran ta ta gama karatunta, sai iyayena su zo a sa bikin. I baba, ban ƙi ta taka ba, sai dai ina son ka bari karatun nata yi nisa. Ba zan so ta sa zancen soyayya a ranta ba, ka ga yanayin karatun nata, wannan shine. Sake dukawa ya yi ma baba godiya, sannan suka yi sallama ya hau motar shi ya tafi. Baba na komawa gida ya ce, "Kin ji wani yaro ne wai ya zo neman auren mamana?" Karab Aunt Hafsat ta ce, "Ikon Allah, shi kuma ina ta kwaso shi?" Wai jami'a ta raka Asma'u ya ganta. Buɗar bakin Hafsat cewa ta taɓi jam. Ni fa shi yasa ban yarda da wannan jami'ar tsiyar ba. A je can a ɓata maka yaro, kai kuma ka bashi tarbiyya, ga shegiyar ƙarya samarin nan ke gare su. Allah ya kyauta. ‘Yata ta yi jami'a. Kallon kallo ake ma juna tsakanin baba da mama. Ita ko mama ta saba jin wannan zancen mara daɗin ji a bakin yayar tata. Amma sai ta nuna mata bata damu ba. Maman Umaima kenan. Ai idan kika ga mutum na tsoron kai ɗansa jami'a neman ilimi, tabbas bai yarda da tarbiyyar da ya ma ɗansa ba ne. Idan ka san waye ɗanka kuma ka san a ranka Allah yana tare da shi, wallahi ba jami'a ba. Inda ya fi ta ma ni zan iya kai ɗana. Ba na jin komai, na san kullum addu'ar da muke masa tana tasiri da izinin Allah. Kawai Aunty Hafsat ta ce, amma ta ciki na ciki. Ita dai mama tana mamakin yadda ‘yar uwar tata ta sauya halaye, macen kirki mai son zumunta, amma yanzu ta zama mai yawan hassada da mugun ƙuduri cikin rai. Da haka mama ta gama girki suka ci, sannan suka tafi gidan yayar babansu. Ganin kayan sa ranar Bilkisu da aka kawo, shi yasa anti ta biyo ma mama domin su wuce tare. Amina: "Haba Husna, me yasa zaki bashi address ɗin gidanmu? Yanzu haka fa Ahmad ya kira ni, wai har magana sai da yayi da baba. Ya kike son in yi? Kin manta zuciyar baba ko?" Sorry Minal, ban yi ba dan ne hurting ɗinki ba. Wallahi da gaske nake, tun ranar duk inda ya ganni sai ya tsida ni. Ko ya bi ni har lecture. Kin san shi ma lecturer ne, kuma yana ɗaukar mu biology, ya zan yi? Kullum ya matsa mani. Sai da na bashi sannan na samu sa'ida a raina. Na ji, ni dai Allah ya sa baba kada ya zargin ko na taɓa magana da shi. Dan ban san ran shi ya ɓaci. Wallahi ko kaɗan, kina ganin halin da nake ciki akan case ɗin ya Taufik. Ke ma shaida ce tunda ban ɓoye miki komai ba. Husna: Na sani Minal, dan Allah ki yi haƙuri. Ki san yadda za ki yakice shi. Ai maganar yaki cewa ma an gama tunda baba ya gaya mishi karatu nake yi. Wai kina nufin bai kira ki waya ba? Mamaki fal a raina. Na rasa me zan ce mata. Husna ta waya ma sai hello take cewa da ƙyal. Na ce, wato har nan ba ta ma sai da kika bashi kenan. Wai me haka ne Asma'u? Cool down. Duk labarin da ɗaya ne, ban da zaɓi, amma ki samu ku rabu dan Allah. Ki min uzuri Amina. Ok, na san ba za ki bada namba ta da gayya ba. Allah ya sa kada ya kira ni. Amin ya rabbi. Ya lecture ɗin? Wallahi lafiya lau, ban jima da dawowa ba. Ina Fatash? Har yanzu bata dawo ba, sai ta kai 6 kenan. Ki ce yau akwai kwasar gajiya, Allah ya bada sa'a. Amin ya rabbi. Bye, we take later. Zan je lecture yanzu, 46 ce. A fito lafiya, bye. Da haka muka gama waya da Husna, amma gabana na faɗuwa kaɗan kaɗan. Aikan baba ya kira ni ya tambaye ni lafiyata da karatuna. Ya ƙara ja min kunne banda kula samari in yi karatuna. To na ce mashi nan na ce ya gaida mani 'yan gida. Sallama maka yana saka mana albarka. Sai lokacin na ɗan ji sanyi a raina ganin bai min maganar Ahmad ɗin ba ma ko kaɗan. Haka muka dage karatu ba kama hannun yaro.
Yau ma lecture muke yi, sai dai wannan karan natural product aka yi mana, inda Dr. Junaid Kamilu Kano ne ya ɗauke mu. Haka aka yi ta lecture ba kama hannun yaro, ana rubuta attendance. Da yake a side ɗin da nake zaune ni ce first seat. Ni na fara rubutawa, haka kowa ya rubuta nashi. Suna aka gama sannan ya bamu assignment, kowa ya zana structure na magani guda ɗaya da sunan shi. Da haka ya sallame mu muka tafi hostel. Dama rana ita kaɗai ke gare ni. Ina komawa na siyo cardboard paper da pencil na fara zanen amoxicillin tablet. Muna fira jefi-jefi da Fatash, tun ina jin ta har hankali na tafi baki ɗaya ga assignment ɗina. Ji ne ta ce ana magana. Ji ne ta ɗaura mana waya a kunne na. "Minal, ya karatunki?" A hankali na sauke ɓoyayyar ajiyar zuciya jin muryar ya Taufik. "Alhamdulillah, gashi nan an ba mu assignment mai zafi wallahi. Medicine ɗin nan ba daɗi yaya." Na ja maganar kamar mai shagwaɓa don kaina ya ɗauki zafi har na gaji da assignment ɗin. Shiru ya yi, sai kuma na ji ya sauke ajiyar zuciya ya ce, "Sorry bestie na, ki dage sosai, zai zo maki da sauƙi. Kin ga da a ce medicine na yi da na taya ki, sai da Tarik ya matsa mani in yi shi na ce architecture zan yi. Da na sani da na yi ko don in taimaki ƙanwata." Ni ma ajiyar zuciyar na sauke na ce, "Ba komai ya Taufik, kai mana addu'a kuma zan dage sosai." "Good girl, haka nake so, ban da biye ma samari, kin ji?" "To zan kiyaye. Okay, bye." Ci gaba da waya da Fatash ya sai ja mata kunne yake yi, banda hulɗa da samari, ta mai da hankali akan karatunta. Da haka suka yi sallama. Ranar na wuni ina wahala akan assignment ɗin da nake yi. Gashi gobe shi ke gare mu 8 a.m. Shi yasa na takura kaina, kuma har da ƙarin ni ɗin GGC ce shi ya sanya. Sai yamma na samu na kammala sauƙin ma Fatash ta girka mana taliya jollof da kifi. Buɗe kula ne na zuba na hau cin abuna. Washe gari da safe da wuri tun 7:40 ina class as usual, sahun gaba. Dr. JJ bai iso ba sai 8:50. Yana zuwa aka hau lecture, sai dai baki ɗaya hankalina na kan abin da yake koya mana, kamar shi nake kallo, amma abin da ya zana mana da yanda yake mana explanation nake kallo. Sai dai akai akai idanunmu suna haɗuwa da na juna, sai na zaton dan ya ga na mai da hankalina akan explanation ɗin da yake yi shi yasa yake bani attention. Wannan kuma ɗabi'ar malamai ne, suna son su ga suna koya wa ɗalibi na ba su hankalin shi gare su. Ban ƙara mai da hankali na ba sai na ga ya fara jefo tambayoyi kuma pointing yake yi. Ai nan kowa ya ƙara naba'a, waɗanda ma ba su mai da hankalin ba suka shiga taitayinsu. ‘Yan ciki na ne suka kaɗa suka yi luƙulululu jin ya ce Amina Yusuf Caranci. Hawan jini ne kawai ban ba, musamman da na ga ana ta kallo ana son a tabbatar da ni ɗin ce Amina Yusuf Caranci, tunda ba mu gama sanin junanmu ba. Dan ni har yanzu ko ƙawa ma ban ba. Miƙewa ne jikina na ɓari, daman tsoro ya dabaibaye ni. A hankali jikina ke ɓari. What is natural product?" Kaina ya mugun amsawa jin tambayar da ya watso mani. Duk da na sani amma zuciyata na bugawa kaɗan kaɗan. Bakina na ɓari na fara bashi amsa. Sake cewa ya, "Give me two example of natural product." Na lissafa mashi magungunan gargajiya waɗanda ba a sarrafa su ba, da yanda ake jiƙa su da ruwa, haka dai na bashi jikina na kyarma. "Excellent, sit down." Komawa ne na zauna, duk tsoro ya kama ni. Daga lokacin ban ƙara sanin abin da yake cewa ba, domin kuwa na tsorata da tambayar da ya mani. Sannan ina ya san sunana, gashi seniors ɗinmu na ba mu labarin rashin mutuncin Dr. Jeje. Hakan ya sa na shiga 'yar damuwa. Ji ne yana cewa, "Individual submit in my office, medicine department." Ji ne wani irin jikina yayi wani sanyi, musamman da na ƙara haɗa ido da shi. Da yake daman samar nan ne nan muke lecture, kasancewar science course nake yi. Haka muka bi shi office, ba da jimawa ba aka fara shiga one by one. Ana submitting, kasancewar ba mu da yawa, ko 70 ban zaton mun kai ba. Matanmu kuwa ba mu wuce mu 20 ba. Ni dai ina sahun 'yan baya-baya don tambayar da na amsa ya sa jikina sanyi, ko don ban saba magana a cikin maza ba, shi ya sa na samu kaina a cikin damuwa. Wasa-wasa mun kusa awa ni ce third to the last person. Tsabar ban son shiga ofis ɗin. Abin da ban sani ba, sannu sannu ba ta hana zuwa, sai dai a daɗe ba a je ba. Sai gashi ni ce da shiga, haka na saka kaina baki na ɗauke da sallama. Ɗagowa ya aza idanun shi kaina yana zare gilas ɗin idon shi. Up and down ya kalle ni, hakan ya sa na sauke nawa idon akan shi.
Dr. Jeje mutumi ne mai ƙwarjini kuma ɗalibai suna shakkar shi, yana da kyau amma ba can ba. Saisa saisa kuma yana da ɗaukar wanka da class, duk da mafi akasari ya fi yin shigar suit ne. A hankali ta kawo zuwa gaban shi, still ni yake kallo, duk sai na tsargo. "Amina Caranci, sai yanzu kika shigo? Na ɗauka ko baki yi submitting ko baki yin submitting ɗin." Girgiza kaina na yi, muryata na rabewa na ce, "Yanzu layi ya zo kaina."
Ok, daman dalilin ki nace a yi individual submission domin in yi magana mai mahimmanci da ke. Daram haka na ji gabana ya faɗi har da katsawar ciki ma, wanda tashin hankali kaɗai ke saka ni cikin irin wannan tension ɗin. Bakina na rawa na ce, "To ina jin ka, malam." "Call me Dr. JJ, that is all." Kin haɗa Amina, na yaba da kamun kanki, da haka ina son ki. Miƙewa na ƙafata ta fara rawa, na kasa furta uffam. Shi kanshi ya san JJC ke damuna, kuma na tsorata. "Calm down, Mina Caranci. Son fa na aure ne, ba da wani abu ba, kin gane? Sit down." Zama ne kamar yana control ɗina har na fara zufa. Murmushi ya ce, "Na san kin yi mamakin jin na ambaci sunanki ko?" Gyaɗa kai na yi. "Na san za ki yi mamaki, ta hanyar attendance na gano sunanki. Aje assignment ɗin ki tafi, amma ki yi tunanin magana ta. Nan da kwana 3 nake buƙatar amsar ki." Tashi ne na aje ina jin jikina na rawa. Har na kama handle zan fita ya ce, "Mina, kin manta handbag ɗinki." Koma na ɗauko, na ruɗe na manta ma da wata jaka ma baki ɗaya. Haka na fita ya ce, "Next person." Sai dai baki ɗaya na rasa natsuwata. Za mu yi wata lecture after 2, don dole na koma hostel ɗin, don na san ko na je tabbas ba abin da zan ɗauka. Ina komawa ɗaki kwantawa na yi, baccin wahala ya ɗauke ni. Ban tashi ba sai la'asar har Fatash ta dawo ta gama haɗa mana komai. Harara na ta watsa mani, ni kam murmushin ƙarfin hali ne mata. Wato murmushi zaki ma kenan. Haba ƙawata, ki riga ni dawowa ko ki mana girki? Na kwaso yunwa sai in riske ki kina kwasar bacci. Sorry Fatash, kaina ke ciwo wallahi, ban iya komai. Ko lecture ɗin ma sai dai na aje ban je ba, forgive me please. Ayya sorry, Allah ya sauke, kin sha magani? A'a. Ya saki ai, bari na watsa ruwa, sannu da dawowa. Yau wata amsa mani. Da haka na rage kwana na tafi wanka. Bayan kwana 2 ina study room, wayana na aje ɗaki na sa caji, ina gama karatuna na dawo ɗaki ɗaukar wayana. Kenan na iske miss call barkatai ya fi 10. Ina dubawa na ga baƙuwar namba ne, na yi mamaki. Har zan yi dialing aka kira na, aka ƙara kira na. Ɗauka na yi, tuba nake gimbiyata. Allah ya sa ban hurting ɗinki ba. Sunana Ahmad Idris Katsina. Wani faɗuwar gaba na ji tare da jin haushi the same time. A daƙile na ce, "Ayya, ban gane ba." Haka ya dage dole sai na gane shi. Yana ta yi mana kwatance sai da na ga ya gaji na ce mashi na gane. Sassanyar ajiyar zuciya ya sauke ya ce, "Ina son ki Amina, don Allah ki mani lamani, zan zo ganin ki." Ai na ƙi yarda, duk yanda ya so in faɗa mashi school ɗina na ƙi har ya ƙyale ni. Washe gari wasu na ta kira ta ce mani Ahmad ya dame ta, ta gaya mashi school ɗin da nake, amma ta ƙi faɗa mashi. Ai kuwa na ji daɗi, kada ki gaya mashi please. Da haka muka hau wata firar daban. Bayan kwana 2 Ahmad ne a unguwarmu tsaye da wasu samari yana kwatanta musu ni da gidanmu. Ko sun san makarantar da nake? Buɗar bakin wani ya ce, "Mun san Amina mana, tana ABU. Ai yarinyar nan ba ta yi ba, har rana sai da aka sa mata." Suka kwashe jita-jitar da ake yaɗawa a kaina suka faɗa mashi. Ci gaba da cewa suka yi, gashi ta tafi jami'a da tarbiyyarta, Allah ya sa kada ta lalace a can ɗin. Shi dai mamaki yake, duk da shi ma lecturer ne kuma ya san ba kowa ke lalacewa ba kawai dan ya je jami'a. Haka ya masa godiya ya tafi yana mamaki a ran shi. Bayan kwana 2 duk yanda ya so in bar shi ya zo na ƙi yarda. Sai dai na ji ya ce mani gashi nan bakin hostel ɗinmu. Tabbas na shiga ruɗani. Ɗaukar waya ne na kira Husna na fara faɗa mata. Akan me za ki gaya mashi makarantar mu bayan kin ce baki taɓa faɗa mashi ba? Wallahi Minal ban gaya mashi ba Allah. Dan na san Asma'u ba ta yi mana ƙarya. Tabbas da ranar na ƙaryata ta. Haka muka yi sallama, a raina ina faɗin shikenan. Ni Amina baƙin alƙalami ya bushe. Dole sai na haɗu da Ahmad ɗin nan ko don tsira da mutunci na. Bari in je in mashi wannan. Ni ba 'yar iska ba ce ba. Ango ya kuma kira na ya ta begging ɗina, dan dole na ce ga nan fitowa. Riga da skirt ne jikina sai hijab iya gwiwa maroon kala. Haka na fita, wayata kawai na ɗauka na fita, lokacin Fatas ta je lecture. Ina fitowa na ga ya fito motar shi ya yi kaina, a tare muka ƙarasa bakin mota. Kamar jira na fara bala'i. Shi ko sai haƙuri yake bani, sai bala'i nake ina cewa ni ba soyayya ta kawo ni school ba. Don haka ta yaya ka san ina ABU? Na ya gaya mani da irin abin da ake faɗa a kaina, bai ɓoye mani ba. Eh haka ne, sai me dan haka? Ka fita rayuwata dan Allah. Haba Amina, ni fa ina son ki wallahi, na yarda da tarbiyyar ki. Ni ma fa lecturer ɗin nan ne. Na san ba kowa ki lalacewa ba Amina. Dan Allah ki taimaka ki so ni. Kaga Ahmad, ni fa ba wannan ajanda ɗin a gabana. Don haka ka ƙyale ni, na roƙe ka. Sannan wayata ta hau ruri, ina dubawa na gaya topic ne. Gabana ya faɗi das har sai da fuskata ta nuna hakan. Waigawa na yi ban gan shi ba. Ɗauka ne da sallama, bakina ya ce, "Ke da waye tsaye a bakin mota?" Daram haka na ƙara jin faɗuwar gaba. Bakina na rawa na fara magana. Lokacin da idanunmu suka sarƙe da na juna, ya yi warning ɗin gilas ɗin motar shi.
Ƙasa tare da Fatash a gaban mota. Yana kallo, ni ma shi ɗin nake kallo. Sai dai zuciya ta tsinke, bakina na kirma na ce. Alƙalami kenan wanda yake da salo kala daban-daban. Da sannu za ku ji ya wannan cakwakiyar za ta kaya tsakanin Minal da Taufik. Gefe guda kuma ga Dr. Jeje ga kuma Dr. Ahmad Idris, duk sun yi ma Minal ta akan soyayyarta. Shin Minal za ta karɓi soyayyar Dr. Jeje da kuma Ahmad? Sannan ya za ta kasance tsakaninsu da Major Taufik? Kuma Mami za ta mai da kayan sa ranar gidan su Minal? Ya za ta yi da Baba idan ya san halin da ke ciki?
To masu saurare, a nan za mu dakata. Ni Mami fa nake muku fatan alkhairi.
Bismillah.
Bai barin bakin ciki ma a zuciya in ka samu mai kawarwa. Na goda Allah da kafan farin ciki na da na tuna